Ba ya ɓoye gare ku wani rashi wanda muka yi, kuma babba babban malamin addini wanda ya shekaru da yawa yana gwagwarmaya akan addini, wanda duk wasu sababbin 'yan izala ga masu kwaramniya kakansu ne, ba babansu ba ne. Ko da suka tashi, wasu ma ko da uwayensu suka tashi sun gane shi yana da Malam Habibu Yahaya Kaura. Wannan malami lattijon albarka ne, muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Duk wagga hitina da aka yi, in kuna dubi cikin 'yan halamniya, kun san akwai 'yan halamniya, 'yan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe baya cikinsu. Inda duk aka nuno wuraren kwaɗai ba ku gani ne. In kun gane shi wurin aikin addini. Kun san akwai shekarar da an ka turo shi nan Sakkwato ya tafsirin azumi. Shekarar nan ko mun samu matsala da sarki wajen azumi. An ga wata, sarki bai yarda ba mun ɗauki azumi. Ya zo ranar gabatar da wa'azin shi, sakataren shi ya ce yau muna 1 ga watan Ramadana, saboda ran nan sun yi ne da azumi. Amma shi da ya karɓa sai ya ce yau muna 2 ga watan Ramadana, don ni jiya da azumi na ne yini. Tunda na tabbata an ga wata. Kaga malamin sunna, malamin addini mai son gaskiya. Duk sadda aka magana akan azumi za ku ga tare da shi ake. Ga azumi na sunna, ga ɗaukar azumi in an ga wata ana tare da shi. Ba ɗan ciwa-ciwa na ba. Kun san ko su malaman ciwa-ciwa ta ka hana su su ɗauki azumi, wallahi duk sun san gaskiya, ba sani abba su yi ba. Wallahi ba sani abba su yi ba, sun sani. Sun sani. Ciwa-ciwa ta fadanci ne a gyara ma wani sarkin gargajiya rai ne saboda wani abu da a tsakanin su shi ne kawai. Amma wallahi Malam Habibu shi ana tare da shi ga duk abin da ya shafi matsalar watan nan. Don haka muke roƙon Allah ya gafarta mishi. A labarin lokacin da labarin rasuwar shi ya zo ranar Laraba da sahi, ina ganin ran nan da sahin na ya rasu. Mun yi ta ƙoƙarin yadda za mu samu, da ni da Malam Murtala, mu samu jirgin zuwa Abuja, dan Abuja aka yi jana'izar. Ko da an ka bincika takit ɗin jirgin da aka samu ya tashi wannan lokacin ya ƙare. Babu. Sai jirgin da ka tashi ƙarfe 5, to ƙarfe 4:30 an ka ce za a jana'izar, in mu yi amfani tashi ƙarfe 5. Shi a dalilin rashin samun zuwa mu ba mu samu da mu za a yi jana'iza din. Amma alhamdulillah yadda aka samu taron mutane ahlus sunna musulmin da suka yi mai sallah, akwai alama alkhairi ga duk wanda ya samu irin wannan taron, ba taron ciya ba in na ridididi ba, taron ahlus sunna. Don haka akwai alaman alkhairi, muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Waɗanda suka zo wajen jana'iza Allah ya saka musu da alkhairi ya ba su lada. Kuma ire-iren shi waɗanda muke da su, kun san dattijan izala waɗanda an na ƙwarai, ba na ce sauran ba na ƙwarai ba ne, amma waɗanga muna da tabbaci ga kirkinsu. Akwai Malam Habibu Yahaya Ƙaura, akwai Malam Usman Taliyawa, dattijon albarka. To ire-iren waɗannan dattijai har gobe suna da girma gare mu. Har gobe suna da girma gare mu. Ba mun ce su kenan ba, amma mun san waɗannan da kyautata zaton mu gare su ga ayyukansu na alkhairi da kyakkyawan halayensu. Ba muna tsarkake su wurin Allah ba, Allah ya sanya da suke. Don haka muna roƙon Allah ya gafarta masu. Kuma mu Allah ya kyautata rayuwar mu, ƙarshen mu in ya zo Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya shirya mu ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina sauraren shugaba Balalau a wajen jana'izar, yana bayani don shi ya mai sallah. Yana cewa maganar shi ta ƙarshe da shi bayan ya dawo daga asibiti, yake cewa shugaba, wasici na da ku, ku tsaya akan alkitabu was sunna. Wasicin da nake muku kenan, ku tsaya akan alkitabu was sunna. Kaga wanga wasici ne mai kyau, shiryarwa ta daga Allah. In ka dubi huskan Malam Habibu Yahaya Kaura, ka tabbatar da cewa akwai alamun alkhairi. Da kun san yana aski gemu gaba ɗaya, sai Allah ya ɗauke mai buƙatar aski gemu.
In ka dubi gemun shi, ka dubi gemun shi cikakke, ya bi sunna kuma ya sami shi lalle eh da ba mu gabi sunna. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya gafarta mishi. Allah ka sa makomar shi ta zama aljanna. Subhanakallahumma wa.